أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi yau ma Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu domin mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai ɗimbin albarka mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda ta'alif Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shazali, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. A satin da, ko in ce a darasinmu da ya gabata, afuwan, a darasinmu da ya gabata mun fara karatu akan abin da ya shafi fasali akan abin da ya shafi wato hukuncin wanda yake da kurji a jikinsa. Wannan rauni, ko za mu ce ko ciwo, yana nan a gaban alwalansa ko kuma a wata gabar daban. To, mun ɗauko karatu a cikin wannan fasali, sai lokaci ya yi muka tsaya. Yau kuma za mu ɗaura. Shi ne malam ya ce, wa yushtaratu, an yi sharaɗi, fil masihil mazkuri, a cikin shafan da muka ambata a baya. Sai ka bibi darasinmu na baya, wato ma'ana darasi na 23 kenan a cikin wannan littafi. Shine ya ce an yakuna jullu jasadihi, ya zamanto mafi yawan jikin nasan sahihan, ya zamanto lafiyayye ne, au jarihan, ko kuma a'a, mafi rinjayen jikin nasan akwai rauni. Wala ya tadarraru, shi mai alwalan ko mai wankan ba zai cutu ba, idza ghasala sahiha, idan ya wanke lafiyayyen gurin. Misali, aka ce maka a hannunka ka zo za ka yi alwala, misali nan akwai raunin ko kuma kurjin ko kuma ciwon, ba muka ce in zai yiwu ka yi shafa akan wannan magani da aka sa akan wannan ciwon naka. Idan hakan ba zai samu ba, sai ka yi shafa akan wannan bandeji da aka sa akan wannan ciwon nakan. Ko da da wannan bandejin faɗinsa ya fi faɗin ciwon nakan, babu laifi, za ka shafi wannan bandejin nakan. To yanzu maganan da ake yi shine, misali, mafi yawan jikin nakan akwai rauni, ko kuma a'a, rauni da yake jikin nakan bashi da yawa. Idan ka wanke lafiyayyen gurin, in ka zo aka ce za ka yi shafa a gurin wannan bandejin, shin za ka cutu ne ko kuma ba za ka cutu ba? Yanzu bayanin da ake yi kenan. Shine malam ya ce, fa in kana ya tadarraru bi gasli sahihi, idan ya kasance zai cutu idan ya wanke lafiyayyen gurin, au kana sahihu qalilan jidda, ko kuma lafiyayyen gurin, gabar da take da lafiya a jikin nasan kaɗan ne ƙwarai da gaske, ka allam yabqa illa yadun aw rijlun, misali kamar hannu ne kaɗai gaba da take da lafiya a jikinsa, ko kuma hannu. To fa innahu, lalle shi yanzu hukuncinsa, la yaghsilu sahiha, ba zai wanke lafiyayyen gurin ba, wala yamsahu alal jarihi, hakanan kuma ba zai yi shafa ba akan wannan ciwon nasan, wato ma'ana ba zai shafi wannan ƙurjin nasan da ruwa ba idan ya zo alwala. Bal malam ya ce yantaqilu ila tayammumi, zai wuce, zai ƙaura ne kawai ya wuce zuwa ga taimama. Misali, nan akwai rauni, aka tabbatar maka a asibiti, aka ce kakka kuskura ka sa ruwa a wannan hannun naka. To kaga Tunda an ce maka masana lafiya suka tabbatar maka da cewa kaka kuskura ka sa ruwa a wannan hannun, ballantana ma a zo wani batun maganar shafa ko kuma wani abu. Kawai yanzu hukuncinka taimama za ka ci gaba da yi. Duk sallah idan za a yi kai taimama, duk sallah idan za a yi kai taimama, taimama za ka yi ta yi, shine hukuncinka. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana mahimmanta ran mummuni ƙwarai ƙwarai da gaske. Akwai a cikin hadisai na manzon Allah, akwai kuma ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma waɗanda suke yin bayani akan abin da ya shafi ran mummuni. Ran mummuni abu ne wanda yake da tsada ƙwarai ƙwarai da gaske. To saboda haka kar ya jawo a ce ka zo ka yi shafa akan wannan raunin, ko kuma ka zo ka wanke inda yake da lafiya, wani tetanus ya zo ya shiga jikinka ya yi sanadiyar mutuwar ka. Shi yasa aka ce maka ba maganan shafa, ba maganan wanki, kawai za ka wuce taimama. Wai za ta azzara masu alal jari'i, idan ya yi wahala wajen shafa akan wannan raunin, bi haisu yayin da la yumkin wadu shay'in alaihi, ba zai taɓa yiwuwa ma a ɗaura wani abu akan wannan ciwon ba. Wala mulaqatuhu bil ma'i, haka nan kuma ba zai yiwu a haɗa wannan raunin da ruwa ba. To fa in kana fi mawdi'i tayammumi, idan wannan raunin a gaba taimama yake, to wala yumkin masuhu aidan biturabi, haka nan kuma ya zamanto ba zai yiwu a shafi wannan gurin da turbaya ba, taraka sai mutum ya ƙyale shi bila mashin, ba tare da shafa ba, wala ghaslin, ba tare da wanki ba, wa ghasala ma siwahu, sai ya wanke sauran gaban nasa. Wa in lam yakun, idan ko wannan raunin bai kasance ba, fi a'dha'il wudu'i, ba a gaban taimama suke ba, wato ma'ana fa wa in lam yakun fi a'dha'i tayammumi kai, idan wannan raunin bai kasance a gaban taimama ba, to fa innahu, lalle shi, yaghsilu sahiha, sai ya wanke lafiyayyen wurin, wa ya tayammamu, sai ya taimama, alal jarihi, akan wannan raunin, ala ahadil aqwali al arba'ati, bisa ga ɗayan zantuka guda huɗu na malamai. Misali, idan wannan raunin naka, idan ko bai zamanto a gaban taimama ba, ina da ina ne gaban taimama? Gaban taimama kawai fuska da hannu zuwa wuyan hannu, karantarwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taimama kawai ana yi ne ka shafi fuskarka, sannan da kuma hannuwanka guda biyu zuwa wuyan hannu. To idan raunin ba a wuraren nan guda biyu suke ba, to shikenan ma aka ce ɗaya daga cikin zantuka guda huɗu shine za ka shafi sauran guraren. Idan ko ya zamanto ba zai yiwu ma ka taɓa, taɓawa ma kawai haka ba zai yiwu ba. Kaga an za a yi taimama dole sai an taɓa, misali in a fuska ne, in a hannu ne, dole sai an taɓa. To ta yadda ba zai taɓa yiwuwa ka zo ka taɓa gaban nakan ba saboda ciwo, misali kuna ta wuta ko wani abu makamancin haka. Kawai in aka zo alwala ko aka zo taimama, sai a shafi inda za a iya shafa, sai a yi me, sai a tashi a yi sallah, a ƙyale wannan gurin ba tare da taimama ba, ba tare da sa mata ruwa ba. Wannan shine bayanin da malam yake yi. Shine malam ya ce, wa iza masaha alal jabirati, idan yayi shafa akan bandeji, summa naza'aha, sa'an nan sai ya cire wannan bandejin, lidawa'in, domin ya sa magani, aw ghairihi, ko kuma wani abin daban. Bayan ka yi alwala, ka yi shafa akan bandejin ka, kuna zaune kafin a shiga masallaci, sai ka cire bandejin domin ka sa wa wannan ciwon nakan magani, ko kuma ka cire shi kana son ka sha iska. Sai malam ya ce, aw saqatat bi nafsiha, ko kuma wannan bandejin ya faɗi da kansa bayan ka zo ka yi alwala. Tunda aka ce maka idan ba zai yiwu ka cire wannan bandejin ka yi shafa akan maganin ba, kawai iya bandejin za ka shafa. Ka zo ka za ka yi alwala, ka yi shafa akan bandejin ka, ka idar da alwalanka, kana zaune kana jiran isowar limaminka.
Shikenan, sai ka cire wannan bandejin domin ka sa wa wannan kurjin nakan magani, ko kuma ka cire shi haka kawai don ra'ayinka, ko don saboda kana son ka sha iska, ko kana son ka ga yanayin ciwon nakan, ko kuma a'a, bandejin nakan da kansa ya faɗi da kansa. Shine malam ya ce batalal masahu alaiha, wannan shafa da aka yi na farko akan bandejin ya ɓaci. Wai zarar da ha, idan ya mayar da wannan bandejin, asalin wannan bandejin ko kuma wani bandejin daban, fala budda, babu makawa, minal mashi thaniyan, ya sake yin shafa na biyu. Bandejin nakan da ya faɗi da kansa ko ka cire da kanka, in ka sake mayar da shi ko kuma wani bandejin daban ka saka saboda kaga wannan din yayi datti, to idan ka sake yin wani bandejin, to dole ne sai ka sake yin wani shafan. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, masoya mu duk inda suke, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka taimake su akan al'amuransu. Masu taimaka mana maza da mata, ya Allah, masoyanmu wanda suke taimaka mana akan wannan da'awa da muke yi, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka domin littafinka mai girma, ya Allah, ka taimake su, ka biya musu bukatunsu, ka tsare su daga dukkan wani abin da suke jin tsoro. Ya Allah, ina roƙonka ka shiryar musu da 'ya'yansu. Ya Allah, ina roƙonka ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu, ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.